Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma
Tuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda shirin yake wakana a yau safiyar. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan, ko in ce sharhi. Barkanmu da dawowa, Abdul Fatah.
To, barkanmu da dawowa masu kallon. Muna tare da Dr. Abubakar Alkali, wanda yake malami ne a jami'a kuma mai sharhi akan al'amuran da kullum da kuma fashin baki. Dakta, barka da shigowa. To, barka da ta da fata an sallah lafiya. To, Allah ne Allah sarki, ma muna godiya da lokacin da ake ba mu. To, masha Allah. A cikin labaran da suka zo mana, za mu yi dubi ne dangane da batun wato tsakanin rikici tsakanin ita ƙungiyar malaman jami'o'in ASUU tare da kuma gwamnatin tarayya. A lokacin da kake zaune kake jin muke karanto wasu kanun labarai, ka ji abin da shi wato ministan kwadago da kuma samar da ayyukan yi, wato Chris Ngige, yake bayyana a cikin wata takarda, inda yake cewa ma kai ma ba ma batun wata yarjejeniya tsakanin ita ƙungiyar malaman ASUU da gwamnati, sam su ba su san wannan ba. Sannan kuma idan ka duba maganar da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi a shekaran jiya, inda yake cewa ƙungiyar malaman ASUU ya isa haka, yajin aikin haka nan ya isa. To, a kuma kaga martanin da su malamai suka mayar, suka ce su san ba a ma fara ba tukunna, bai isa ba. Ya ka kalli wannan abun a matsayinka na malamin jami'a, wanda na san ka san duk irin wa'annan rikice-rikice, kuma ka san abubuwan da aka yi kusan shekara 30 da wani abu ana wannan abu guda? Ina gizo ke saƙa?
Ina godiya, Malam Abdulfatah. Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An yi sallah lafiya?
Alhamdulillah.
To, ka san kamar da ka gabatar da ni, ina koyarwa a makaranta a jami'a. Kuma duk wani abu da zai kawo maslaha ga wannan takaddamin da ake ciki, gaskiya zan ba da goyon baya. Duk wani abu da zai ƙarfafa harkan ilimi nan ƙasa tamu, gaskiya zan ba da goyon bayan shi. Kuma kamar duk sauran 'yan Najeriya, yawancin 'yan Najeriya, gaskiya ko kaɗan ba na jin daɗin wannan abin da ke faruwa. Yanzu muna shekara 30 da kusan huɗu ana wannan yajin aikin jami'a. Wato ya zama kamar wani abu wanda yake duk aka samu kamar wani.
Dakta, bari dan ban katse ka, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Ina ja ko ta na'ura da ta taɓo. Masu kallon mu, a gafarce mu, za mu je hutun bazata inda za mu je mu dan gyara wata na'ura. Allah bashi da muka da shirin sai da sai daura, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zamu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri saboda matsalar wata na'ura, tare da fatan za a gafarce mu. Kusan na'ura da na'ura duk dai sai a hankali. Fatima, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To dakta, muna ba da haƙuri saboda matsalar na'ura da aka samu wanda a gaban ka ma ka ga abin da ya faru.
Gaskiya ne.
To ɗazu kana mana bayanin cewar a matuƙar zaka ba da gudumawa domin kawo ƙarshen wannan matsala da aka yi kusan shekara 34 ana faman yi, kana ganin akwai ababe da ya kamata al'umma su sani na.
Eh, gaskiya ne. Na faro, zan sake koma ƙasa kuma?
A'a, za ka iya ci gaba.
Ci gaba. To yayi, alhamdulillah. To gaskiya masu kallon mu, wannan takaddaman da ake ciki tsakanin jami'an malaman jami'o'i da ita gwamnatin tarayya abu ne wanda yake duk wani ɗan Najeriya gaskiya ba zai ji daɗin shi ba. Saboda kamar yadda muka sani, ilmi shine wato ginshikin duk wani ci gaba na ƙasa. A ilmin nan fa shine daga nan ne za a samu shugabanni, daga nan ne za a san irin hanyoyin da za a bi a raya ƙasa. Saboda haka wannan abu ne wanda yake ni ina ganin ya kamata gwamnati duk yadda za a yi a yi a samu maslaha a ciki. To a kusan shekaru 2 kenan yanzu, saboda ni ma malamin makaranta ne, saboda haka duk wani malamin jami'a ne, saboda haka duk wani abu wanda zai kawo maslaha gaskiya zan ba da goyon baya. Shekaru 2 yanzu da suka wuce na rubuta wata kasida akan wannan, ta Turanci ce gaskiya, wanda na yi title nata "Sack and Reapply Model as the Ultimate Solution". ASUU strikes. Sack and Reapply Model as the Ultimate Solution. To gaskiya a misali yanzu idan ka ɗauki ɗan aiki, kuma ɗan aikin nan yana ma ƙorafin baya son aikin nan, ko kuma yana da wasu ƙorafe, kana mashi ba daidai ba, baya zuwa aikin ma, aikin an samu matsala ma a kamfanin, eh?
maka ba daidai ba.
Misali kai kake da aikin, shi kuma aikin yake yi, to me ya kamata ka yi kenan? Ai a taƙaice sai ka kira shi ka ce, to ka gani sharuɗa da nake da su, idan kana so in baka 5,000 ne, ni ba zan iya baka 5,000 ba fa, amma zan iya baka 3,000. Sannan idan kana so in rage ma awa a wurin aiki daga 10 zuwa 5, ni ba zan iya ba, amma zan rage ma zuwa 8. Ko sai ku rubuta ku ka nuna Ko yarjejeniya, ka bashi wannan takardan, to ga wannan tsarin nawa, za ka iya bi?
Yarjejeniya.
A'a, ba zan iya ba. Idan ya ce ma ba zai iya ba, me ya kamata ka yi kenan?
Sai ku rabu ka nemi wani.
Ka gani? To shine ni ina ganin gaskiya wannan shi ya kamata, saboda magana cewa wai a ƙara albashi ko a to yaushe ne albashi ma ƙarin albashi zai kawo? Saboda ko da yaushe inflation, hauhawar farashi, ko da yaushe ƙaruwa yake yi. Saboda haka ƙarin albashi yawanci gaskiya ba abu ne wanda za ka iya cewa a ai wannan shine ƙarshen wannan matsalar ba. Kuma akwai magana su yan uwana malaman jami'a da suke cewa ai kuma ana yi ne akan wai a ƙara ƙarfafa jami'o'i. To kasan yawanci za ga mun haɗu haka ana wa'annan abu ne Wanda ma muka yi ba da daɗewa ba kafin sallar nan, su wani wannan magana, sai na ce mashi to haka yayi, ya kamata a yi a gyara wasu abubuwa irin Kamar
ana tattaunawa.
A ƙara inganta karatu.
ɗakunan Inganta, haka ne, ɗakunan abun nan, ɗakunan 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 waton karatu da Laboratories, aji kenan, da laboratories da sauransu ko.
Bincike. Gwaje-gwaje. Ajujuwa.
So nace mashi haka, amma sai na tambaye shi, nace to amma ni kuma da Allah ina so ka bani benchmark ko benchmark. Wato benchmark yana nufin a ƙasan ƙasa. Kin ga misali, in kika ce kina son a gyara wannan ɗaki, ai za ki ce to ina son a gyara shi zuwa haka ko? Ai za ka ba da benchmark.
Sosai.
Saboda idan ka ce a gyara shi, ba a san ina ne za a tsaya ba.
Ta ina za a fara gyara ba.
Zuna za a tsaya. Kaga to kenan idan ka ce a gyara aji, sai ka ba da benchmark. Shin muna da wato jami'o'i sun kai kusan 150 a Najeriya. Shin gyaran ajin, wani irin gyara kake so a yi mashi? A sa visuals?
Ko kujeru?
Akwai Ko kujeru kake magana? Eh, wa'anne kujeru kake so a sa?
Ko girman su za a ƙara a rushe.
Ko girman su za a ƙara. Sannan in ka ce laboratories, su laboratories ɗin nan, wa'anne irin equipments, kaya, wa'anne iri ne
Kaya.
Kuke buƙata.
waɗanda Kake so? Ba wai ka ce a gyara ba. Wa'anne irin kayan za ka ce to wa'annan kayan dole ne sai akwai su cikin laboratory.
Na da ƙayyade ababen da ake so.
Kaga kana da benchmark kenan. Saboda kamar yadda muka sani a tsarin mulki da a tsarin tattalin arziki kuma, kaga ana cewa resources are limited. Wato ainihin dukiya ba abu ne wanda yake kamar ruwa ba kawai tana zuba, a tana da ƙarfi. Ko gwamnati ma aljihunta ma yana iya karewa ai ko?
Sosai.
Tana yana da ƙarshe. To sai gwamnatin sai ka bata, sai ka ce sai ta duba ita kuma. To duk wannan maganar da su yan uwana malaman makaranta suke yi, babu benchmark, babu benchmark.
To.
Eh, babu a ƙasa ba. Duk zuwan da muna so a gyara, a inganta universities, ba su kai ma gwamnati cewa to universities nan
Ba su tantance iya ma abin da suke Ga abin da suke so ba.
Ga iya abin da muke so.
muna so yanzu A dubi da ABU da Ife da ka gane, da Nsukka misali.
A rushe su a sake ginawa, duk babu irin wannan alamun
Ko kuma a fara da wannan makarantar mu ga an yi wannan, ko kuma a muna son ai mun ƙirga azuzuwa 10,000 ne, muna so akalla 3,000 a yi su zuwa wannan misali, a inganta su zuwa Wannan matakin.
mataki kaza.
To.
Kin gane? Babu wannan ƙididdiga. Kuma kaga mutane masu ilimi, mutane waɗanda wannan abun ko da yaushe suna cikin su. Saboda haka research, wato ƙididdiga, ba matsala ce wajen su ba. Kawai za ka ce wannan university ku kawo naku, wannan ku kawo naku, sai a tsaya A yi takarda cewa to mu fa wannan ga benchmark namu, a laboratory fa dole ne sai misali
duba.
an samu abu kaza da abu kaza.
Haka dole ne akalla za a iya titration a chemistry lab misali. Dole ne akalla akwai su crucibles, su titres, ka gane, su test tubes. Kuma kowane laboratory akwai test tube kaza. Ka gane, su Bunsen burners, kowane laboratory akwai Bunsen burner kaza akalla. Idan an ya wuce haka ma, wallahi alhamdu, amma akalla Ba ga iya, babu wannan.
Mu ga iya abin da muke so.
To shi Ana ta yajin aikin.
Kawai ana ta yajin aikin.
To shi yasa hajiya, shi yasa wasu daga cikin mu suke cewa, kuma gaskiya gaskiya ni ina ciki, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To wasu mu daga cikin mu suke cewa wannan yajin aikin ana yin shi ne saboda ƙarin albashi.
Ƙarfin kenan.
Ba saboda wani inganta
Muhallin shahid jami'o'i ba.
Jami'o'in ba, eh.
Ka gane? Saboda idan ka ce a inganta, za ka bada
Eh, me kake son a inganta
Me kake so a inganta, kuma ta wani Ta wani tsiga, ta me kasan, me benchmark?
Ta wani siga?
Babu. Babu. Duk da goshin da ake, ba a je da takarda cewa ga irin tsarin da muke so a university ba na inganta.
Ai,
An fake da guzuma harbin
ana harbar karsana. Ka san farko da suka fara yajin aikin ana ta surutu son zuciyarsu ne, son kansu suke. To dama wannan magana na inganta jami'o'in ai ya fito daga baya ne.
Wanda suka ga duk an yi cari, ka gane, ana ba su lefe. To sai kaga idan suka fake da maganan gyara jami'o'i da waye da waye, nan za a ce to ai ta ɗalibai suke.
Kin dai fahimci wannan Duk abin da ake, meeting din da ake, negotiation din da ake, da yarjejeniya da wani agreement, babu ta tsari ajuzuwa nawa na university, babu ta inganta university a ciki.
Eh, za a ce ta tasu suke. Duk ba a zauna an kayyade wa'innan
Amma akwai ta albashi.
Da allowance allowance.
Da allowance allowance, ka gani? To shine yake da ɗan ɗaurin kai. Kuma gaskiya idan zan ɗan ƙara ɗorawa, abu ne wanda yake wato gaskiya ƙara albashi ba zai kawo ƙarshen wannan abun ba.
Wanda ko an ƙara ababen da suke faruwa gobe ma za a ƙara.
Tunda dai ɗan adam na da yawan buƙatu.
Amma gwamnati ta tsaya magana cewa wai ka san gaskiya ɗan ƙarin ma da nake so na yi, wannan abubuwan abu ne wanda ke kuma in ka zauna wasu za su ce ma akwai wani abokin aikin shi ma malamin abu ne, a malamin jami'a din ne, ya ce to ai wai yanzu in ka duba za ka ga ana ba ɗan majalisa miliyan kaza.
Ta kimanta.
Kishi ya shigo ciki.
Ana ba miliyan. To kaga sai wani ma ya ce mashi, ah to ka je ka sai fam ka yi Takara.
Kai takara.
To amma kuma wannan dai kawai dai wasa ne haka da dariya, amma gaskiyar lamarin
Ai wannan din ma ban katse ka ba, akwai shi, tunda akwai maganganun da suka fito wanda ana cewa su kansu malaman makarantar suna ganin abubuwan da 'yan siyasan nan suke samu, wanda suna ganin Yawwa, wanda suna ganin su ma ya kamata a ce kimar su ta kai hakan
Suna hawa motoci.
Haka.
saboda matsayin su na
Yana ciki gaskiya ne shi. To amma kuma gaskiya kaga wannan abun ai idan aka yi haka to abun zai zama kwashi kwaram kenan ai ko kowa zai ce ai ni ma sai an bani miliyoyi. Kuma a cewa wai ana ba wani miliyan, ana ba wani abun nan, su fa da malaman makaranta fa mutane ne masu ilimi fa waɗanda suke da kima. Kaga irin wannan tunanin ba abu ne wanda yake gaskiya a ya ba wai ina cewa a'a kada a ba su albashi ba.
Na'am, amma dakta, Na'am, dakta, ba ka ganin cewar haka ɗin da aka yi an mai da malami yanzu tun daga malamin firamare, malamin secondary zuwa malamin jami'a, kusan waɗannan mutane ne wanda ma kusan ba a damu da rayuwarsu ba, ba a samun wasu kulawa.
A ba su ɗin. Amma tsaya a duba.
Maimakon idan ka je ka ƙasashen duniya inda aka ci gaba aka ɗauki ilimi mai ilimi da muhimmanci, za ga ana girmama malamin makaranta kowane iri ne. Ba ka ganin irin watsi da aka yi da wannan da rashin gatan da ka samu shi ya sa ma har suke iya dogon wuya su iya hango wasu wanda suke ganin cewa wa'annan fa mu muka karantar da su, mu muka rene su, mu muka tarbiyyantar da su, amma ga irin walwala da suke da jin daɗi da daula da suke yi a tsakaninsu da su da iyalansu, mu kuma an bar mu a cikin wannan kunci. Ba ka ganin akan haka ya kamata shi ma a ce an kawo gyara?
Ai tabbas, wato kama magana ne akan wani abu da ya faru a Germany.
Na'am.
Angela Merkel, wacce ainihin shugaban gwamnatin Germany wadda bata daɗe ma da sauka ba.
Lallai.
To shine aka rawaito da wata magana da ta yi, shine aka zo wajen tsara albashi na malamai, sai aka ga albashin malami ya fi nata. Sai aka zo ana tambaya, sai ta ce, ah to ai dole in baka albashi, dole albashin kai fi nawa saboda kai ka koyar da ni.
An na kawo wannan matsayin.
Ya na kawo wannan matsayin. To kaga wato wannan abu ne abin dubawa gaskiya. Tabbas idan ana so a samu waton ƙwazon aiki, ana so a samu ka yi abin da ya kamata ka yi, gaskiya kamata kai ma a biya ma buƙatarka, a ƙara ma kuɗin albashin da allowance allowance da wannan.
Ake buƙata.
To wannan gaskiya kamata a yi shi. Kuma wannan na cewa kawai a ba ɗan sanata, a ba ɗan House of Reps miliyoyi, wannan shi ma ya kamata a tsaya a duba. Abin da ya kamata a yi shine a yi balancing, a samu abin nan.
Daidaito.
Kaga yanzu kamar waje Turai, kamar United Kingdom, akwai minimum wage. Minimum wage.
Ƙayyadadden albashi.
Ƙayyadadden albashi wanda yake wannan minimum wage din an tsaya an duba, to lallai wannan minimum wage din zai ma
Mafi ƙarancin albashi.
Mafi ƙarancin albashi. Sannan in ma iyalinka misali 'ya'yan sun fi ƙarfin wannan minimum wage ɗin, to sai ka je ka karɓi benefits, za a cike ma da benefits.
Na'am, za ka rubuta.
Kwarai da gaske za a cike ma. Idan minimum wage ɗinka ga yanan, to an kiyasta shi akan yara biyu, idan ka samu yara huɗu, to Ka je kawai ka, ƙwarai da gaske za a baka na yara biyu.
za a ja ƙara maka. Za a cike maka na yaran biyu.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To shi yasa za ka ga yanzu za ka je sai ka samu masu shara, wala motar sama ƙarshen ta ta fita
wani ɗan majalisa a nan.
Eh.
Sosai ma kuwa.
Ƙwarai da gaske, za ka ga kowa in dai kana aiki
Yana rayuwa lafiya.
Saboda tsarin rayuwa.
Kana rayuwa. Saboda wannan minimum wage ne. To kaga duk wannan babu tsarin shi. Saboda shi yasa za ka ga za a zo a ba mutum ɗaya miliyan 20 a wata, a ba wani 5,000. Da Allah.
Babu adalci.
Babu Gap ɗin ma ya ma saba ma hankali. To shi yasa ainihin albashin su jami'an abun nan, ainihin malaman jami'a, ya kamata a duba shi. Tabbas a duba shi akan inflation. Wannan ma kamar wata dama ce ga baki ɗaya magana minimum wage a zo a yi ta.
In dai kai malami ne, ya zama an yi maka wani tsari na rayuwa.
Shine nace da malaman da kowa da kowa a Najeriya.
Wai.
Eh mana.
Maimakon wannan kuɗi da ake ta kashe su a banza.
Kawai wanda za a zo a ba ɗan miliyan 20 ɗin nan a rage mashi, a zo a ba a ƙara wanda ke da 5,000.
Wannan ƙasa. Kuma shi ma in aka rage masa din, an rage masa nauyi ne. Shi ma wanda yake taimako din ya ga taimakon su da wannan miliyan 20 su za a bawa, kuma haka ba za su je sojan su nema ba.
Kuma kaga wanda yake da wannan miliyan 5 ɗin an rage mashi kamar sha'awar shiga wasu hanyoyi.
Kwarai da gaske.
Matsalolin tsaron nan da sauransu. To wannan a yi shi gaskiya. To kaga idan aka yi shi, magana su albashin malaman jami'a da sauran ma'aikata duk za ta shigo ciki. Za a yi shiga baki ɗaya kuma za ka ga ta shigo kuma an solve. Amma a ƙara musu albashi yana da gaskiya alfanu, amma kamar da nima bayani, ƙarin albashin ba shi ne
Ba shi ne maslaha.
Mafitar ba.
maslaha ta mafita ta ƙarshe ba a ciki, amma a ƙarin.
Na ko da ku an ƙara ɗin zuwa yanzu misali, gaba ma ba a san me zai faru a rayuwar ba, ana gaba ne kuma abubuwa ɗin da sai ƙara hauhawan farashin kaya da kuma matsaloli na tattalin arziki na duniya. Ƙarshe ma gaba ka ga cewar wata matsala ta ƙata su ce su ba su yadda ba, saboda buƙatunsu ya fi, ma'ana ya fi abin da su suke samu ke shigo musu. To dakta, tun da ka taɓo wannan batu na batun maganin ilimi da kuma su malaman jami'a, bayan wannan tsari ɗin, wani tsari su kuma ƙungiyar malaman ASUU ɗin ya kamata su yi domin ganin cewa sun dawo, ma'ana sun ci gaba da aikinsu? Domin idan suka biyo gwamnati, daga cikin maganganun kalamai da ake jiwa daga gwamnatin tarayya baya nuna cewar ana so a kawo maslaha, ba a nuna ana so a kawo gyara. Tunda dai matsala ce ta maganan kuɗaɗe da kuma allowance da wasu yarjejeniya da aka yi wasu shekaru da suka wuce, shekara tun 2009 ake wannan magana. Yanzu kuma kaji shi Chris Ngige ya ce babu wata yarjejeniya da yake tsakanin su da tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ita ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU. In aka zo daidai wannan gaba din, ok, kun ce babu yarjejeniya ga mu kuma mun ce, to yanzu kaga a tsakanin su akwai mai faɗa, akwai kuma wanda ake faɗawa. To idan ko haka ne, yaran talakawa su ne ci gaba da shiga cikin wannan matsala din, kuma harkar tsaro da ake ta cire magudan kuɗi, za a ci gaba da asaran kuɗi ne na kuɗin ƙasa, kuma maganin matsalar tsaro din ba a magance ta ba. Me yasa? Saboda ga ɗalibai da ya kamata a ce suna makaranta, ana canza musu tunane tunanen su, ana cusa musu ɗabi'u da tarbiyya. To yanzu ga suna suna zaune, aka samu wani lalatacce, shi kuma sai ya ɗauke su ya ba su kuɗi, ya canza musu tunanin irin nashi tunanin domin su sa'a masa. Ba ka ganin cewar wannan abun ya kamata a ce an yi tufkar hanci?
Wato ka sake taɓo ni a wani waje gaskiya, saboda lokacin nima ina ɗan makaranta, akwai lokacin da muna aji, to sai aka zo ana maganan, lokacin ina MBA ne ma haka.
Na'am.
To akwai wani course, public yeah, public policy muna yi. So shine Sai aka zo ana magana wannan strike. Ina ma maganan late 90s ba. Ka gani? So sai aka zo ana magana, shine sai na ce ma shi, yanzu haka ma yana nan, professor ne a jami'a a nan.
Masha Allah.
Shi malamin namu, shine sai na ce mashi, "Now that strikes are no longer fashionable." Sai kama da ya ce, wato ma'ana yajin aiki baya da wata kima. Haka na ce, yanzu ya kamata a canza.
A canza salo.
Eh, a lokacin a cikin aji ne wannan magana. Sai ce a tsaya, to tsaya, to yi bayani me nake nufi.
Yawwa.
Sai na ce mashi wannan magana da kai, sai na ce mashi wannan yajin aikin da ake, a gwamnatin tarayya ba ruwanta, 'ya'yansu da yawancinsu 'ya'yansu suke makaranta ba.
Ba ma ƙasar suke karatu ba.
Sannan su kuma malaman makaranta a lokacin ma ana biyan su, suna yajin aiki ana biyan su. Kasa yanzu daga baya bayan nan ne aka tsaye da wannan, na ƙarshen nan ne aka daina. Da ana aiki kuma ana biya.
Saboda nan ma Barazana aka musu.
Ana aiki, barazana aka yi musu. To sai nace su kuma malaman makaranta ana biyan su, saboda haka ƙarshen ta wane ne wannan abun ya shafa?
Tasku dan talaka.
Dan talaka, dan makaranta ne wannan abu ya shafa. Saboda haka ku duba muna wannan abu, ku duba muna, gwamnati ba ruwanta, ko kuma ana biyan ku albashi, saboda haka ku dubi 'yan makaranta. Kuma ka san duk wannan abun da ake ƙarin waton samun 'yan matsaloli a ciki, ba a sa 'yan makaranta a cikin yarjejeniya. Yes, ka duba nan.
Su ya su suke gaban kansu kawai.
Ba kawai da gwamnati da ASUU ake yarjejeniya, babu ainihin wakilan students a ciki.
Malamai. Ɗaliban.
Ba su da wata magana a ciki. Babu students union.
Sai abin da aka yi da su.
Sai abin da aka yi da su. To ya za a yi tun da su ne fa ake wannan abu?
A wannan dan su.
Ba a sa su. Idan duk meetings da ake, ba za ka ga an ce to ina students representatives ba. Akwai lokacin da aka ce ma wani minista sun je kawai tashi ko?
Kwarai da gaske, ya ƙi saurare su.
Ya ƙi saurare su. To kaga wani kuskure ne kuma wannan na cewa wai a yi yarjejeniya tsakanin ASUU da gwamnati, babu 'yan makaranta ciki, babu wakilan 'yan makaranta ciki.
A nan birnin tarayya.
To gaskiya ya kamata a dubi irin matsalolin da wannan abin zai iya kawo ga cigaban ƙasa, ga matsaloli na tsaro ma misali. Saboda an ci gaba da haka, misali an zo kai ƙasar nan tamu fa abubuwa da dama suna yanzu, ya za a yi ka duba duk waɗanda suke gudanar da wannan abun, gwamnatin, in ka duba ma wasu shugabannin ASUU yaransu suna waje suna karatu. Mana, kuma wasu suke mana wannan negotiating, yaransu suna waje To ina ruwansu?
suna karatu.
Shi yasa za ka ga cewa in an tashi kawai a zo a yi meeting can, kuma sai ka ga an watse shi kenan, ba za ka je sai an yi wata 3. So kaga wannan shi yasa ka ga yanzu
Ai hatta su ma su malaman jami'an su ma wasu ba yaran su suke karatu ba, su ma manya manya.
Wasu ba nan anan suke ba. So kaga yanzu an dawo ƙasa saboda shi wannan shi ministan Labour, Ƙwadago, Chris Ngige ya ce ai babu takarda.
Ƙwadago.
Ga an dawo ƙasa kenan, babu takarda, babu wata yarjejeniya. Saboda kaga wannan abun 2009 ne aka yi wannan agreement ɗin. To gwamnati nawa aka yi 2009 zuwa yanzu? Kaga in ka ɗora misali, gwamnati na iya cewa ai bata san da wannan, ko da ke gwamnati ma is a continuum, government is a continuum, ya kamata abin da waccan gwamnati ta yi wannan ta ɗora akai.
Wannan ta gada.
Amma gaskiya ni dai ina ba da shawara kuma ina ma roƙo a ɗan ƙaramin nawa abin nan sani, ina roƙo ga ASUU da Allah su tsaya su fahimci wannan ta gefen 'yan makaranta.
Sani.
Abin da na ce bancin ma na yawan nan, akwai a ƙasida ta biyu da na rubuta. Bancin ta farko na rubuta akan wannan na ASUU ba ta yadda ba Gwamnati ba ta yadda ba, me mafita? Sai na ce a je kotu. Akwai industrial court, aikin ta kenan, disputes irin wannan employer employee dispute, da ma'aikaci da mai ɗaukan aiki an samu takaddama, wajen su ake zuwa. Wani professor ya min ca na gaya ma, ya ce ai ni ya zan ce a je kotu, na san kotu ba ta aiki a Najeriya.
Lalle za ta goyi bayan su ba kenan.
Na ce to ya za a yi? Ka gani, saboda duk wannan fa agreement din shi yasa kin ga kika ga minista ya ce ai shi bai san da takarda ba, babu takarda, babu abun nan, wani wata doka. Kawai za a je a zauna ne a yi agreement. Amma yanzu ka kaddara cewa inda kotu ta ba da wannan order ta 2009, Ba ta fi ƙarfi ba.
Dole.
Eh, amma kaga yanzu ma gwamnati ta ce ma babu takarda, ba ta san da takarda ba. To shi yasa na ba da shawara a wannan kasidat cewa a je kotu, ASUU ta je kotu maimakon ta zauna ana ta strike. A ainihin waton future ta ƙasa tana rugujewa, yara ilimin na taɓarɓarewa, komai na taɓarɓarewa. Ka duba irin waton illa wacce wannan yajin aiki ya kawo ƙasar nan. Ai ba za a sani yanzu ba fa.
Sai gaba.
To shi yasa gwamnati ki ASUU ki je kotu ki kai gwamnati kotu.
ƙara Ko kuma gwamnati ki kai ƙara ASUU ka kotu.
Sun ƙi su
Ko kuma gwamnati ke kai ƙara ASUU.
Ki ce su dawo.
Kotu, industrial court, aikin ta kenan.
Za ta daidaita wannan al'amari.
Za ta daidaita wannan, ta ce a'a, ai ga wanda ke da gaskiya, ga wanda ku ci gaba da aikin ku.
Shikenan.
Na'am. To wannan haka yake, dakta, muna matuƙar godiya da waɗannan bayanai. Gashi ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci yayi da za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Da haka muke kira ga su gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU da masu faɗa a ji da attajirai 'yan kasuwa, ga su Alhaji Aliko Dangote, ga su irin su Abdulsamad Isyaku Rabiu, ga su Wali Adenuga, ga su nan duka duk masu faɗa a ji yana da kyau su shigo cikin wannan lamari, sarakunan gargajiya, malaman addini, fastoci, manya-manyan jami'an gwamnati, ya kamata ku sanya baki. In dai har kuna yin abun nan dan talakawa ne, to ga 'ya'yan talakawa nan suna zaune suna kuma shiga cikin kuncin rayuwa. Kamar yadda dakta ya faɗa, wannan matsala din ba yanzu ne ake ganin ta ba, ana hango ta ne a can gaba. Wannan abun da ake, malaman jami'o'in nan 'ya'yansu wasu su 'ya'yansu suna ƙasar waje suna karatu, su ma gwamnatin nan wasu 'ya'yansu su ma suna can ƙasar waje suna karatu, 'ya'yan talakawa suna nan suna zaune. Matukar waɗannan magudan kuɗi da ake kwasan su a maganan wai za a je a magance matsalar tsaro, alhali kuma ba a zuwa makaranta, ɗalibai matasa gindin gindin ga suna a gida suna zaune ba sa zuwa ko'ina. To gwamnati ki daina magana batun maganan kashe kuɗin tsaro kawai. In dai samar da tsaro ne, wannan ƙarya ce, yaudara ce, ba abin da za ta haifar in dai ba a daidaita wannan lamari ba. Ƙungiyar malaman jami'o'i, ku yi haƙuri. In kuma ba haka ba, kamar da dakta ya faɗa, ku ƙungiyar malaman jami'o'i ku kai su ƙaran gwamnati, ku kai su kotu, ko kuma ku gwamnati ku kai ƙaran malaman jami'o'i kotu. In ku je ku kotu, mu kuma muna nan daga nan zamu ga al'umma sakamakon abin da ya faru a kotu din. Kowanne ɗauki lauyoyi da za su iya kare muradunsa. In dai abun da ana yi dan talakawa ne, to ya kamata a ce an yi haƙuri. In dai aka kashe naira miliyan 100 don ka je ka sayi fom, ashe ko za ka iya bada naira miliyan 50 domin gudumawarka. Kai ma za ka iya bada miliyan 50 gudumawarka. Ashe ko idan karo karo aka yi ma, za a iya magance wannan matsala din. A je a duba a ga binciken da ake ta yi akan me suke son a dawo, akan maganan muradun kansu ne ko kuma batun maganan batun gwaje-gwaje ne da kuma karance-karance ne. Sai mu yi haƙuri da kowa duk abin da ya samu. Gwamnati a ɓangaren ki yi haƙuri, can ɓangaren kuma ku yi haƙuri. In fa dan mu talakawa kuke, in kuma ba dan mu kuke ba, dan ku kuke, shikenan. Wannan kuma sai mu ce mu je, kowa zai gani haƙurin cin tuwonsa. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar wanda suka danganci labaran da muka karanta ko kuma sharhin da aka yi. A dakace mu, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muka karanta muku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a sanyin safiyar yau ta Alhamis. Kana daga misali muka shiga wato a zagaye na biyu na tattauna ta shi da wato bakon namu da ta Abubakar Alkali. Kun dai ji da muka ɗauki tsawon lokaci ma tattaunawa dangane da matsala ɗaya ta maganan yajin aiki tsakanin gwamnati tarayya da kuma malaman jami'a su. Yanzu dai ga lambar wani aka kwa talabijin ɗin kuna ya shiga cikin shirin kai tsaye domin bayyana na ko ra'ayin. Fatima, barkamu da dawo.
Barka ka dai.
To ga masu kiran ma da sanyin safiya sun fara shigowa. To na assalamu alaikum warahmatullah.
Aminu wa alaikum salam, mala Abdul Fatah da kuma Hajiya Fatima da Dakta, barkan ku da warhaka, da fatan an yi sallah lafiya.
SMD, lafiyar mu kalau.
Yawa, kai tsaye kuna tare da SMD daga jihar Kano.
To barka da shigowa.
To dakta, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine wato tsari na gaskiya ba tare da sarrai ba a matsayin shi na ahalin abun. Kuma kaji ya fito da al'amura, kuma ba za a yarda da haka ba, domin na sha magana akan wata mukaddama da na taɓa halarta a jami'ar wato Maitama Yusuf, wanda Faculty of Humanitarian suka haɗa ta a ranar 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2021. Akwai mukaddama mai shafi kusan 27 wacce Dr. Sabo Albasu ya gabatar da ita. Takenta yana kamanceceniya da maganar da dakta ya yi da rubuce-rubucen da dakta ya yi. Misali, duk da a turance ne, amma tun daga ahalin abin na san zai faɗa. Abin da takardar take magana shine motions without movement.
To fa.
Wato a cursory glance at the relationship between ASUU and the federal government strikes Negotiations and Impact on University Education in Nigeria. Abinda wannan mukaddama take faɗa kenan, kaga kenan akwai kamanceceniya a abin da shi wato dakta ya faɗa. Kenan idan an je gabar da ya kamata a je, malaman nan za su iya haƙura su koma a ci gaba da aiki. Mu koma baya tun 1965 a lokacin da take matsayin National Association of University Teachers, wanda a daidai wannan lokaci ina ganin a daidai 1978 ta koma yadda ta koma yanzu ASUU a 1978. To kada mu manta ba, a cikin 1988 an yi yajin aiki. Yajin aikin nan kusan duk akan abu ɗaya aka yi. Maganar ita ce yadda jami'o'i za su ci gaba da za su dinga samun wato gashin kai a wato autonomy of university, da kuma wato bunƙasa yanayin koyo da koyarwa. A wannan lokaci 1998 shine dalilin da yasa aka tafi yajin aiki lokacin Farfesa Fafunwa, wanda har aka kai ga an yi proscribing din ita wannan ƙungiya, wanda a ƙarshe a cikin 1991 ita ce ta bawa wato Farfesa Jega damar zuwa a matsayin shugaba wanda aka zaɓa. A kada ka manta an shiga yarjejeniya a wannan lokacin wanda aka gina ta akan guda biyu, da maganan white paper yadda za a bunƙasa wato higher education, da kuma maganar yadda za a kawo ƙarshen yajin aiki da matsaltsalu na jami'a. Shin har kawo yanzu muna shekara 63 da samun yancin kai, kullum muna maganar ƙashin bayan ci gaban al'umma ko ina yana taya wuyan ilimi. In ana maganar ilimi, ana magana ne ta research. Ilimi shi ke ba da duk abin da ake so a bayar a duniya. Yau idan ka ce ba za ka bunƙasa harkar ilimin ka ba, ta ina za ka samu ci gaban da kake so ka samu? Shi ne babban tashin hankalin. Kullum ina ba da misali da Embrapa Brazil, suna da research institute da suka kafa a 1973. Yau duk abin da kake buƙata na harkar noma, in ka je Brazil za ka samu. Me ba su wannan bincike? Bincike. Muna da potentials, muna da ƙasa, muna da faɗin ƙasa, muna da komai, amma an ki bawa ƙwararru dama. To shi kenan ka rusa ilimin, yaya ƙwararrun za su fito da fikirarsu da fasaharsu? Ana maganar AI, artificial intelligence, kana manual state a shekara 63 da samun yanci, sannan kana daƙile ilimi. Ina kake so mu je? Ya kamata a yi haƙuri, a tsaya a kalli harkar ilimin nan. Lallai ne kamar yadda dakta ya faɗa, ko dai ASUU ta tafi kotu ko kuma ko federal government ta tafi kotu, a zo a dawo a ci gaba da ilimi kawai. Wannan shine batu na gaskiya. Ya tsambi daga jihar Kano, na gode da ta na ma fatan alkhairi, a tashi lafiya.
To Allah ya sa, muna godiya.
Da tsari haka.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amma alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Haruna Aliyu Ningi daga jihar Bauchi.
To barka da shigowa.
To masha Allah, Fata da kai da Fatima da Doktor na muku barka da safiya.
To muna godiya.
Wato al'amarin ilimi a ƙasar nan, in mutum ya tsaya ya duba, wato ko wato ta layman, don yi magana ne a layman perspective. In ka tsaya ka duba lokacin mu muna sakandare, malamai na ƙasashen waje sun koyar da mu, that is 81, 82, 83 zuwa wannan lokaci, lokacin da albashi yana da daraja na malaman makaranta. Amma yanzu inda za ka je makarantu na gwamnati na ƙasar nan, ina tsammanin kashi 90 bisa ɗarin su zai wahala ka samu foreign teachers, wato malaman ƙasashen waje a irin waɗannan makarantu. Saboda me? Saboda taɓarɓarewar albashi. Abin da ke kuma abin da ni nake hange shine manyan ƙasar nan sun riga sun ja layi, sun kasa ƙasar nan kashi biyu, da ɓangaren wadatattu da ɓangaren matalauta. Da haka su sun ware kansu, duk wani abu da ya shafi talaka baya cikin sabgarsu. Su da su ci gaba da mulkin mu, su ci gaba da su ilimi, in sun gama mulkin mu ‘ya'yansu ma zo ci gaba da mulkin mu. Wannan shine tsarin da aka ɗauko a Najeriya. Babu wani magana cewa gwamnati ta kasa, a'a, babu abin da gwamnati ta kasa. Wanda suke jagorantar gwamnati ne ba sa so ‘ya'yan talakawa su shigo cikin tsari. Wannan shine abu na farko. Abin da ya sa na faɗa haka shine ka duba nawa aka ware budget na ilimi a ƙasar nan a wannan shekarar ko ba shekarun da aka yi. Gwamnatin baya da ta wuce, nakan tuna cewa ta ɗan yaga wa ASUU wani abu a cikin shekara 6 da ta yi, amma wannan wanda da ta shekara 7 ko 7 ba ta ba su ba. So in ka zaga duban ga ita wannan gwamnatin, musamman ma na gwamnati, kwata-kwata maganar ilimi baya cikin tsarinta.
Daga budget ɗinta wanda a meeting na OAU, abinda aka bada priority a ƙasa a Afirka, ake ƙasashen Afirka ba da priority a kai, ilimi yana daga cikin na farko. Amma a Najeriya ba a wannan magana kwata-kwata kwata-kwata. Sannan abu na gaba shine, kamar da shi doktor ya faɗa, a cikin su ma kansu shugabannin ASUU ko kuma shugabannin jami'o'in, su ma su suna da interest nasu na kansu. Saboda me? Saboda akwai wanda suke da hannun jari a private makarantu, kuma sun san su ne masu kiran private makarantu. So haka ba za su makarantun gwamnati su ɗore ba. Saboda me? Saboda in sun ɗore za a dawo ana kuma su abin da suke nema na biyan buƙatar su na kuɗi ba zai samu ba. Yanzu Najeriya kusan ce manyan mu sun koma bautar kuɗi ne, ba batun bautar Allah cikin zukatansu. Duk abin da za su samu kuɗi, in dai zai ja musu buƙata, ko me za a tauye na talaka baya damun su, za su tauye shi domin su su samu biyan buƙatar su. Wannan shi ne abin da muke so shi mutane su la'akari. Abin da doktor wasu a gaskiya ne, a je kotu mana. In an je kotu, ai ita kotu ita ce za ta tantance ga mai gaskiya ga mara gaskiya. In su mutanen ƙasa zai san hukuncin da za su ɗauka a kai. Wannan gwamnati ba ita ce take da tarihin the highest school drop out, inda za a gane cewa ilimi bai dame ta ba. Yaran da suka ce da makaranta, ba a taɓa samun gwamnati take da samar da yawan ɗalibai suka ce da makaranta irin wannan gwamnati ba. So wani gwamnatin kwata-kwata magana ilimi baya cikin tsarin ta. So ya abin da kira shine talakawa mu lura. In wa'annan mutane suna yi don mu, 2023 ta yi kusa. In kuma don kan suke yi, 2023 ta yi kusa. Mu tsaya mu duba mu ga su waye za su iya samu mana da ilimi, su waye za su iya samu ƴaƴanmu ilimi, ba irin wa'annan gwamnatin ba, har ga Allah. Ni wannan shine ɗan takalin da zan yi akai. A tashi lafiya.
To muna godiya, Allah bar zumunci. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina babban bako fatan alheri, kina magana da Sakina daga Adamawa.
To malama Sakina, menene gudunmawar ki a cikin shirin? To ga Sakina nan, ga wayar ta ya samu matsala. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah da Fatima da babban bako, ina muku fata an tashi lafiya.
To kwanta gwara, barka da shigowa.
To haka gane yau kayan wadi. To ina babban bako barka da warhaka, kuma gaskiya ga dukkan alamu bayanan da ya yi ya kayatar da mu kuma mun ji daɗi.
Masha Allah.
Dai a kan bayanan shi ban da wani sharhi da zan yi akan bayanan shi don dai na gamsu. Sai dai kanun jaridu da kuka karanto ba duka lalle kuka don ya ɗauki bayani ya yi tsawo.
Na'am.
To da Allah ina mai baku haƙuri ko ya haƙuri irin kamar tunda muna bibiyan ko da wani lokaci kamar Afirka gari ya waye da kuka kawo, ya kamata irin wannan ku riƙa kawo mana shi a wanga dandalin da ake ciki a yanzu.
Na'am.
Don saboda maganar shi tana cikin zuciyarmu, muna nan da ita, muna so don Allah ku nemo muna wannan malamin mu sake dawowa mu zauna da shi, saboda yanzu na zai magana akan shi za a ce ba wannan bagira ake ba.
Na'am.
Don magana shi ta so samu zuciya akan musulmi da ya kawo.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? Ni dai na san da yau idan aka ce wanga Kirista ne, idan ya ce ya yi kalmar shahada ya zama musulmi. Amma ya ce Tinubu, Atiku, Kashi, Shatima duk ba musulmai ba ne. Amma ya kawo cewa Fanta ya yi kwatanci da Fantami tun da ya kira suna da ba za mu kira suna ba. Ya kira Fantami, shi yana ganin Fantami musulmi ne a fahimtar shi. To amma shin wane ne wani a wurin Allah wanda ya ji tsoron shi?
Shi ne wanda
da ya gabatar da mulki, akwai tsoron Allah a cikin mulki na Fantami a matsayin shi wani malami da ya kawo waɗancan duk ba musulmai ba. To mu muna so a ya kawo bagiran wanda zai yadda za a yi mutum ya zama musulmi mu gane ko dai aƙida ce yasa a gaban shi. Ya yi bayanai masu kyau don da ya kawo maganar Buhari a wurin ya ce ko da yana kuka ko da ya hasala yana cikin fushin zuciya da zai faɗi gaskiya. To ya faɗi gaskiya akan Buhari, amma sai musuluncin waɗanda to idan kalmar shahada ba ta saka musulunci, to kaga shi an ne ka sani wanda ya kirista ya ce kalmar shahada yana da janaba daba daba amma ya musulunta. To amma kaga shi wancan duk bai kawo wannan bai da haka ba. To Allah ina so ku kawo babban bakon nan a cikin wanga shiri saboda mu mashi tambayoyi ba mu ansa akan musulunci tunda mu musulmai ne.
To wata rana in an samu wani lokaci insha Allah rabi ma dawo da shi. To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
To malama Sakina, barka da dawowa.
Yawwa, barka.
Yawwa. To menene gudunmawar ki a cikin shirin?
A batun ASUU, mu ai ba ma wuce wannan.
To na'am.
Ɗalibai ne.
Ai da ASUU da federal government ga baki ɗayansu suna yi ne saboda gashin kansu, ba wai don talaka ba.
Na'am.
Sun fito sun nuna mana ba su da buƙatar mu yi karatu.
Subhana.
A to gashi na in ba haka ba kam tun yaushe aka tafi yajin aikin nan? Inda sun dage yadda babban bakon nan ya faɗa, inda za su zauna miti, ai za su zauna da yaran nan ne ko kuma da iyayen yaran nan ne a tattauna mai matsalan. In ma salary, in ma su suna gadara wai don karin salary za su tafi yajin aiki. Allah ya ba malaman firamare da ko 30,000 ba sa karɓa kuma har yau suna zuwa.
Ina sarki.
Ku da kuke karɓar makudan kuɗi, don cuwacuwan da kuke yi duk bai ishe ku ba.
Lalle fa.
Kuke wai kun kama hanya kun tafi yajin aiki. Ai wani abu ma wallahi sai dai gwamnati ma ita ta nema ma kanta reni da su.
Allah ko?
In ba haka ba duk wanda ya tafi yajin aiki a zuba da shi ga kwalin mutane turin yana zaune da suke bukatan aiki a ɗauki sabbi a sake sabon bacci.
Allah saki na ke ma na kera na ajiye ko?
Ita ai ɗaliba ce.
Haka kawai za a yi.
To muna godiya da wannan.
Doka kawai a fita kan wayancan don sun nuna su ba talaka ba saboda yaran su ba sa karatu a kasan nan. Kwanan nan na ga har wani gwamna yake post mai dan shi ya gama karatu a London.
Su London manya.
Bayan kuma gashi na yaran talaka ko su sun kai su biya ASUU nan kuɗi su yi karo-karo su haɗa ga sabbin gwamnoni ga sabbin duk in sun haɗa za su biya ASUU ko da federal ba ta sa baki ba.
Kwarai da gaske.
Haka ne.
Da Allah dai ka mana zaman lafiya, ka mana sauƙi.
To muna godiya. To assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Barkan ki dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Khadija daga Gombe.
To malama Khadija daga Gombe, barka da shigowa.
Yawwa, barkan ku.
To menene gudunmawar ki a cikin shirin?
To gudumawa na shine gaskiya har ga Allah shugabannin mu tsoron Allah akan wannan al'amari. Gaskiya yau na ji daɗin tattaunawa sosai da babban bakon ku. Har yaushe ne da a bari ɗalibai su ci gaba da karatu, 'yan baya suna zaune, wanda suke kai ba su gama ba.
Masha Allah.
Fi sabilillahi wanda yake so ya gama karatu a wannan shekara an ƙara mishi wani shekara har wasu sai ya kai shekarun gaba kafin zai gama makaranta. Ya kamata shugabannin mu su ji tausayin talakawa, ko ba haka ba? Ya kamata a ce sun san abin da ya kamata su ringa yi, ba wai kawai a nannaɗe hannu a ga muna zaune kuma ana da yanda za a yi ba. Ni iya gudunmawar da zan bayar kenan, muna godiya sosai da irin yanda kuke faɗakar da shugabanninmu, Allah ya ba su ikon gyarawa.
To malama Khadija muna godiya, Allah ba zumunci. To a faɗaɗa, barka da shigowa.
Hello, salamu alaikum. Abdul Fatah Hassan, barka da safiya.
To barkan ka dai a faɗaɗa.
Kai da bakan wannan da babban bako ya yi fashin baki, ya yi faɗi duk abubuwan da ya kamata, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin sun mu amin.
Abdul Fatah, magana biyu zan yi zuwa uku, ba zan fara da ba yau.
To.
A ni ya 'yan Najeriya wannan abu ya zama su izina. Ya zama mana wannan shine duka aka yi mana duka ba har ya mana duka uku.
To fa.
Ko ina sai ya farfasa mana jiki. Ya cuce mu a harshen tsaro, jikinmu ya farfashe.
Subhana.
Ya cuce mu a karyewar tattalin arziki, jikinmu ya farfashe.
Subhana.
Ya cuce mu a kan jahilci, ya ƙagaba mana jahilci da gangar ƙasarmu da arziki Janar Buhari ya ƙagaba mana jahilci. To wannan ya zama mana izina 'yan Najeriya. Ni yanzu ba ni maganar Janar Buhari. Ina kira ga manyan 'yan kasuwa irin su Alhaji Aliko Dangote, irin su Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu, musamman mu 'yan arewa da a ilimin nan mu aka bari a baya. Allah ya hore masa abin da za a ba ASUU nan, su dubi girman Allah, su dubi arzikin nan, ba san fa wani irin rawa ne Allah ya ba su ba, su ceto al'umma mu musamman mutanen arewa. Kuɗin nan ba wani abu ne a wurin Dangote, ba wani abu ne a wurin Abdulsamad Isyaku Rabiu. Dan girman Allah su ba ASUU wannan kuɗin. Ƴaƴan mu ƴaƴan talakawa mu dawo mu karatu. Da duk al'umman da ba ta da ilimi ita ne mafi kaskancin al'umma. Bello Buhari ba zai taimake mu ba, ya ƙaƙaba mana talauci da gangar. Kuɗin nan ba kuɗin shi ba ne.
Na'am. To fa.
Ta katse.
Aiko ba kuɗinsa ba ne, ga ya haɗu da kuɗin kamfani.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da kira na kusa da na ƙarshe.
Ya gajiya.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Aiki a jama'a.
Tare da fatan za ka ɗan rage sauti a akwatin talabijin ɗinka.
Tana da Abdulmumin daga nan garin Gombe.
To, barka da shigowa Malam Abdulmumin daga garin Gombe. To, ga Abdulmumin daga Gombe kuma layin sai ya katse. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum. Alai Abdul Fatah.
Wa SMD, barka da dawa.
A gurguje, ai ana ta maganan a haɗawa ASUU kuɗi. Ai in ba a manta ba, ordinary president ai ya sa dono, wato mai Human Rights Radio. Amma me ya biyo baya? Ai su ASUUn su suka fito suka ce su ma ba da yawunsu ake ba. Dama to ai ba da yawunsu za a yi ba. Da yawun al'umma ake yi. So maganar gaskiya shine dole ne sai an shigo cikin al'amarin nan. In dai gwamnati ba ta iya ba, to a shigo a yi yadda za a yi a ci gaba da bunƙasa harkar ilimi da kuma samar da kayan gwaje-gwaje da waɗannan malamai suke buƙata. Alabashi abin da ke da nasaba da albashi a ba su da su da gwamnatin. Wannan shine kawai batu na gaskiya. Amma ba mu manta ba, wata ɗaya da ya wuce ai sun fito sun ce su ba da yawun su ma ake kuɗi ba. Kuma na tabbata ordinary president hanyoyin da yake bi za a iya samun kuɗin da za a zo a ci gaba da aikin nan. Muna fatan Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan musiba, domin wannan musiba ce ƙwarai da gaske. Kwana-kwanan nan majalisar bankin babban bankin duniya ce yara miliyan kusan 11 da ɗari nawa ne ba sa zuwa makaranta. A wata 2 baya aka fitar ne dala biliyan 221 aka kashe a kuɗaɗen harkar karatu a ilimi a waje. To kai shi kenan, dan talaka, dan mai karas da dan mai yalo, babu yadda za ka yi, shi kenan kawai ka kare, ba magana ilimi a ƙasar ka. Wannan ba abun mu ci gaba ba ne, ba abun alfahari ba ne. Muna fatan za su yi abin da ya dace. Na gode, sun yi daga jihar Kano.
To, muna godiya, kuma ina ganin da haka za mu dan tsaya da ɗaukan kiraye-kirayen naku saboda lokaci, wanda kuma za mu ba wa bakonmu dama shi ma ya yi ta'aliki da kuma wato maganganu akan maganganu da kuka yi. Ranka ɗaya gare ka.
Na'am. So alhamdulahi, gaskiya an yi sharhi mai inganci, kuma waɗanda suka bugu Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Sun yi sharhi gaskiya mai sun ba da haske ga wasu abubuwa da muka magana. Wato kamar maganan a haɗa kuɗi. To kasan mun magana cikin bayanan da muka yi na akan cewa wannan fa ƙarin albashi ba shine zai kawo
Ba shine mafitar.
Haɗa kuɗin ma akan me za a haɗa?
Akan me za a haɗa?
Akan albashi ko kuma inganta jami'o'i.
Ni ina ganin Gaskiya. To shikenan, gobe kuma aka sake strike sai
Sai a daɗa
Sai a
kuma sake Jibi an sake kuma.
ƙara haɗa kuɗin.
Gwara dai a magance, a yi wa tukar.
A yi a samu ingantaccen magani.
Ba maganin je ka dawo.
Ba maganin je ka dawo ba, gaskiya. Kuma irin abun da to ai ana iya ma haɗa kuɗin banci, wataƙila haɗa sai su ce ai Hajiya Fatima, sai su ce ai to ai wannan bai ma yi ba.
Sai su ƙirƙiri wani abu.
A ƙara haɗawa, lallai kuma hanya ta buɗe.
Ko da shi mai humara da ya kai musu miliyan 50, ai sun ƙi su karɓa.
Miliyan 50 ai ba ciki ba, ba ma kusa da wannan kuɗin suke ba. Ni a tsaya a dubi ainihin wato matsalar da kuma magani na wanda zai kawo Ƙarshen wannan matsala.
matsala, magance ƙarshen wannan matsala. Dindindin.
Eh. Sannan kuma na biyu, gaskiya akwai maganan sun yi wata magana gaskiya a satin da ya wuce ko sati 2 ne. Suka ce su ASUU cewa idan aka karɓi UTAS, kin san IPPS, IPPS yana cikin abubuwan da ake takaddama a kai.
Satin da ya wuce nan ne.
Gwamnati ta ka IPPS, ta ce ba ASUU kaɗai ba, ta ce duk ma'aikatanta a yi amfani da su, saboda akwai ma'aikatan bogi, akwai irin da ake ta kashe kuɗi a albashi da sauransu. Saboda haka a duba. To ita kuma ASUU sai ce a ba ta son IPPS, saboda ta ce IPPS yana zabge musu Abun nan, kuɗin albashi da sauransu. To su haka dai suka ce. To shine gwamnati ta ce to ai a cikin abin nan ma'aikatan nan gwamnati akwai wacce take irin wannan aikin. Aka ce wace ce? Aka ce NITDA. Aka ce NITDA, to sai ki je ki yi meeting da ASUU a samu maslaha. ASUU kuma da suka ce ba sa son IPPS, gaskiya sai suka kawo tasu.
UTAS.
UTAS, wanda yake tsakaninsu ne suka masana ne suka fitar da wannan, suka ce ga wanda suke so. To kaga gwamnati ta yi nata, ASUU kuma ta yi nata. To gaskiya nan akwai 'yan matsala, saboda kayan gwamnati ai za ta yi ita kuma yadda take so, ko da yake ita gwamnati consultant ne ta sa su kai mata. To amma ita ASUU da ta yi nata, kaga za ta gyara nata misali ko.
Su suka yi nata Kwarai da gaske.
To shine aka zo gaskiya ita kuma NITDA da ta yi gwaje-gwaje sai ta ce to ai wannan UTAS ɗin bata kai ba. Bata kai labari ba.
Na to dakta, ga shi ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci ya halinsa. Ina ganin alabashi don muka samu lokaci wannan abun za mu yi shi maudu'i ne mai zaman kansa, wanda ina ganin za mu kai shi ma siyasar mu a yau za mu kai shi saboda a samu lokaci na musamman.
Ai duk shirin labarin ma ASUU muka yi.
Kwarai da gaske, ta fata gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zuwa yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu da kuma tare da shi, wato Dr. Abubakar Alkali, wanda yake malamin jiya, wanda yake mana sharhi a al'amuran yau da kullum. Da haka kuma muke muku fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu kan nake muku fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.